Zai cika mana wannan karatu da aka sa za a yi a cikin wayannan kwanaki 10 insha Allah, kamar yadda muka sanar cewa littattafai ne guda uku, wanda akwai na farko wanda malam zai gabatar a yau shine aqidar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Sa'annan na biyu wanda za a ci gaba in an gama wannan shine huququ ahlul bait bayna sunnah wal bid'ah na Sheikh Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Taymiyyah. Sa'annan littafi na gaba shine Al-Fara'id Jalila na Sheikh Abdullah bin Fodiyo ta gama da Allah da rahmati. To wayannan su ne abubuwan da aka sani, kuma insha Allah duk da yake ga shi mun sa lokaci ƙarfe 2, amma saboda wasu matsaloli da masu rikodin ba mu samu abubuwan suka haɗa ba, insha Allah muna ba da haƙuri da fatan insha Allah yanzu za mu ci gaba da lokacin da muka samu, da fatan Allah mu da sarki ya ba da tawfiki. Kamar da muka sani ne, wanda ke gabatar da wannan karatu shine a Sheikh Malam Musa Asadu Sunna, gashi ya zo, kuma da fatar insha Allah malam zai ci gaba da wannan karatu har zuwa abin da ya sawaka. Kamar yadda ka gani malam, nan matasa ne daga wurare daban-daban, kuma mafi yawancin su masu da'awa ne. To sa'annan kuma tun lokacin da aka yi sanarwar wannan suna ta ƙoƙari da shauki ne su ga sun halarta wannan karatu domin su fa'idantu. Da fata Allah madaukakin sarki ya fa'idantar da mu gabaki ɗaya daga abin da za mu ji. Malam, Allah ya taimaka, tafaddal.
Ina takardun da aka bugu? Eh? Da takardun ku? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يذلل من كان معه الحق وإن كان فردا، ولم يعزز من كان وليه شيطانا وإن كان معه الأنام طرا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda kuka ji ɗan uwa Malam Jamilu ya gabatar, yau muna 21 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1439, yayin da ya daidai da 6 ga watan 6 shekara 2018, a wannan masallaci na al-Imam Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Kamar yadda aka sani, ba da daidai wannan lokacin mun karanta littafin Tazyinul Waraqa na Sheikh Abdullahi Gwandu. To wannan asali tambaya ce aka yi mana a wajen karatu na ba da tarihin shi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab a gurguje. To yanayi na lokaci da zamani da kuma da dama daga cikin mutane ba su san Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ba, ba su san kuma aqidarsa ba. Sai nake ganin mu yana daga cikin wajibobin da ke kanmu a ji baki daga bakinmu aƙidar Muhammad bin Abdul Wahab, sannan kuma a san tarihinsa. Saboda haka, kamar yadda Malam Muhammad Jibril ya gabatar, an samu matsala daga guri guda biyu, daga wanda za su zo su ɗauko ni daga gida sai waɗannan. Kuma kullum ina faɗa ina cewa mu masu addini ya kamata mu ji tsoron Allah. Ba daidai ba ne idan mun sa abu ƙarfe kaza za a yi sai mun saba. Kuma wallahi galibin mu wannan abin ya zama mana jiki, kuma muna ƙoƙarin mu halatta ma kanmu yin haka, domin idan mun yi hakan ba ma jin cewa mun yi wani laifi da ya kamata mu gyara, kuma ba daidai ba ne. Bai yi wa masu duniya idan suka alƙawari ba sa saba, sai mu masu addini ne in mun yi alƙawari za mu dinga wannan abin ba daidai ba. Saboda haka in Allah ya yarda, gobe idan Allah ya kai mu zan yi ƙoƙari bi saura ta mun ana ƙarfe 2 in ta daidai, wanda duk za a jira in mutum ya zo, in bai zo ni ne zan iya fara abin da ya kawo. Wannan ita ce gaskiyar magana. Sannan ta janibin mutane mu ma haka, idan an sa za a yi abu ƙarfe 10, to mutane ba za su zo ba sai ƙarfe 11.
Sai ya zaman to yanzu galibin abubuwan mu da yawan sai mun saka yaudara yaudara, ƙarya ƙarya a ciki. Idan kana so ka fara abu ƙarfe 11, to sai ka ce ƙarfe 10, shi zai sa zuwa 11 mutane su ka kuma bai kamata ba. Muna kira kilarin Ahlus sunna, in ya zamanto alƙawari ma mun yi ba za mu iya cika ba, to wace irin sunna za a yi? Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Wannan yana faɗin maganar ne ko da abin ya shafe ni, to wajibi ne dole mu ji tsoron Allah kuma mu gyara abin daga ɓangaren wanda za a yi alƙawari da shi da kuma ɗaya ɓangaren duka. Allah ce mana yawa aufu bil ahd innal ahada kana mas'ula. Allah ta'ala ya shirye da mu. Dan haka wanda suke da takarda a hannunsu za a gana sa tarjamatun mujizatun anil muallim, tarjama takaitacciya dangane da wanda ya wallafa shi aqidar da muke so mu karanta. Wanda suke da ad-dalilu al-jami'ul mufid ila mutun al-aqidati wat tauhid, akwai mai 16 ko 18, akwai mai 36, akwai mai 52. Akwai ita aqidar Muhammad bin Abdul Wahhab a ciki. Na ɗauki ismuhu wa nasbuhu wa mauliduhu wa nash'atuhu wa talabuhu lil ilm, sunansa, nasabarsa, haihuwarsa, tasowarsa, neman da yi makaratu. Akwai wasu matsaloli da na kauce musu saboda ban so tarihin yawa, malaman da ya karatu wajensu, ya'yan da ya haifa, nasabarsa ta ɓangaren uwa, don na kauce ma wannan saboda rubutun zai yi yawa. Ismuhu wa nasbuhu wa mauliduhu wa nash'atuhu. Huwa Muhammad bin Abdul Wahhab. Shi sunansa Muhammad, mahaifinsa shine Abdul Wahhab. Kamar yadda na faɗa a wajen karatu, na ce zalunci ne yasa mutane ba sa jingina mu zuwa ga baban da shi kanshi, sai a jingina mu zuwa ga, domin idan aka yi mana nisba zuwa ga sunan shi, to duk duniya za ta iya fahimtar cewa muna kan addini mai kyau. Tunda shi sunansa Muhammad, in an jingina mu zuwa gare shi za mu zamanto Muhammadawa kenan. To saboda zalunci ba za a yi ba, sai a jingina mu zuwa ga mahaifinsa, sai a ce mana Wahabiyawa. Shine bin Sulaiman bin Ali bin Muhammad bin Ahmad bin Rashid At-Tamimi. Walida, an haifi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab sana a shekara ta 1115, wanda al-muwafiq, wanda ya dace a sana shekara lokacin miladiya 1703, fi ballati Uyayna, a wani gari ana ce masa Uyayna, alwaqi'a, wanda garin yana ɓangaren shimalin Riyad, ɓangaren Riyad. Wa nasha'a fi hijri abihi fi tilka albaldati, ya taso ƙarƙashin kulawar mahaifinsa a wancan garin. Wa qad ba'arat alaihi alamatun najaba, alama ta saurayi wanda yake mai tsari ta bayyana ga Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wal fitna, da kuma kaifin hankali, fi sigarihi, tun a yarintar shi. Faqad hafiza al-Qur'an al-Karim. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya haddace al-Qur'ani mai girma qabla bulugh al-ashira, tun kafin ya kai shekara 10. Wa balagha al-ihtilam, sannan ya isa ainihin wato mafarki, qabla itmam al-ithni ashar sana, kafin ya kai cikin shekara 12. Qala abuhu, babansa yake cewa ra'aituhu ahlan lis-salati bil jama'a. Tun daga wannan lokacin na ga ya cancanta ya zama shi yake jagorantar mutane wajen yi musu sallah. Wa zawwajtuhu fi zalika al'am, a wannan shekarun babansa ya masa aure, yana da shekara 12 a duniya. Talabuhu lil ilmi, neman da yayi mai ilimi ko kuwa a da iyayenmu za ka ga ana saurin wa mutum aure, da ya taso da rawar kai sai a ce to a mai aure ko. To yanzu kai ma ka yi ƙoƙari kakka ɗauki wannan dogon lokacin, tun kana ta zuru sai ka zama, tun kana goro ka tashi daga goro ka koma ta zuru, alawa zama mazuru, kaga an samu matsala. Da mu iya tuna hadisin Jabir ɗan Abdullahi da suka haɗu da shi, ya ce kaya aure? Yace eh. Yace me ka aura? Yace masa sayyid. Yace halla bikira, me yasa baka aure budurwa ba? Kai maka wasa, kai mata wasa, ta tuna maka sashin kwanakin da ka manta. To shi yasa suka ce ko jarrabawa mutum yake yawan yana faɗuwa, an bai da aure a mai aure, in Allah da zai daina faɗuwa. To talabuhu lil ilmi, neman ilimi da darasa ala walidihi, yayi karatu a wajen mahaifinsa.
Al-fiqh al-hanbali, ya karanta mazhabar fiqh al-hanbali. Wa tafsir, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya karanta tafsiri, ƙwararre ne gidan tafsiri. Wal hadith, sannan ya karanta ilimin hadisi. Wa kana fi sigarihi, ya kasance cin yarintarsa, mukibban ala kutubit tafsiri, wato ya kifu wajen karanta littattafan tafsiri, wal hadith, da kuma hadisi, wal aqaid, da kuma aqidu. Da haka wa'annan ilimin mukan guda uku ya kware a cikin su ƙwarar gasken gaske, ilimin aqida da ilimin tafsiri da kuma ilimin fiqh. Wa kana kathir al-i'tina, yana da yawan kulawa, wal mutala'a, da kuma yawan leƙe-leƙe, bi kutubi Shaykh al-Islam ibn Taymiyyah, da littattafan Shaykh al-Islam ibn Taymiyyah, wa talmidihi al-Allama Ibn al-Qayyim, da ɗalibin Shaykh al-Islam ibn Taymiyyah shine Ibn al-Qayyim. Dan haka idan mutum yana ɗalibi ya ga littattafan Ibn Taymiyyah ko Ibn al-Qayyim, ko bai iya karantawa, ya siya ya aji, akwai lokacin da littattafan za su yi masa amfani. An fahimta yi rihilatuhu, tafiyarsa, domin dukkan matsalar da kake ganin tana da wahala ba za iya ba da amsa a kanta ba. Sai Ibn Qayyim da Ibn Taymiyyah sun tattauna ta kafin su koma zuwa ga Allah. Kuma kullum muna faɗa, kana gane girman malami ne da girman ɗaliban shi. Yanzu kana gane girman su Shehu Usmanu ne idan ka kalli su Shehu Abdullahi. To haka da ka kalli Ibn Taymiyyah, ɗaliban shi irin su Ibn Qayyim, to daga nan zaka gane cewa malamin yana da nauyi gidan karatu. Idan ka ɗauki as-sawa'iq na Ibn Qayyim kana karantawa, wallahi kana cikin karatu in ka ga yadda yake baje dalilai, zaka dinga shakka cewa anya ko zai yi a ce wannan ɗalibin Ibn Taymiyyah ne. To in ka tafi can da kanshi zaka ji yana cewa wata rana na tambayi wa sa'altu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah qaddasa Allahu nafsahu zakiyya. Zai ce to wata rana fa wata matsala da ta rikice ni ma kaina sai da na tambaye mai gida. Rihlatuhu, yayi tafiya wajen neman ilimi. Rahala ila Makka, yayi tafiya zuwa Makka. Qasidan Hajj baitillahi al-haram, yana dumfarar bari ya je aikin hajji a ɗakin Allah mai alfarma. Sun mazara masjid Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya ziyarci masallacin manzon Allah. Waltaqa hunaka bi ulama'il Madinati al-munawwara, ya haɗu a can Makka da ya je da malaman da su kuma suka taso daga Madina wacce aka haskaka ta, domin munawwara ismu maf'ul ne daga nawwara yunawwiru, masdarinsa shine at-tanwir. Wastafada minhu, kuma ya fa'idanci da wa'annan malaman. Thumma rahala ila al-Basra, sannan ya tashi ya bar yankin Jaziratul Arab ya taho Basra, Iraq, neman ilimi. Fa qama fiha muddatan, ya tsaya cikin Basra wani lokaci. Darasa al-ilma fiha ala jama'atin min al-ulama'i, ya karanta ilimi a cikin garin Basra ta Iraki akan jama'a daga cikin malamai. Sun marahala ila Najd mururan bil Ahsa, sannan ya tafi Najd, bayan kafin ya je Najd ya wuce ta al Ahsa. Wa fi rihlatihi at-tawila, a cikin doguwar tafiyar nan da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yayi, ra'a ash-shaykh, Sheikh ya ga bi thaqib nazarihi, wato da ganin sa mai haske ko domin yana daga cikin ma'anan saqib shine abin da yake mai haske. Allah ya ce an-najmu as-saqib, tunda ya ce was sama'i wat tariq ko kuma adraka mi matariq. Me yasa ake kiran dariqa da dariqa? Eh, saboda komai auko mata yake. Tunda ya ce was sama'i wat tariq, na rantsi da sama da abin da yake aukowa, wa ma adraka mi matsari, me sanar da ka abin da ake yake hanya kowa zai zaka iya gani akan ta, ko ba ka ba ne? Shine a tsarikin ai. To duk ko inda Allah ya tambaye annabi a Qur'ani wa ma adraka ma kaza, to zai fassara. Da haka tunda ya ce wa ma adraka ma tariq, sai ya ce an-najmu at-taqib. To ma bi najdin, abin da ke faruwa a Najd, Najd guda biyu ce. Akwai Najd ta yankin Jaziratul Arab, akwai Najd wacce take Iraki. Da haka akwai Najd ta Larabawa, akwai Najd ta Farisawa. Wancan hadisan da zaka karanta a ce annabi ya nuna Najd, to ana nufin Najd ta Iraki. Idan ya ce hauna ya tsal'u qarnu shaytan, ta nan wajen ne kahon shaytan zai bullo, kuma galibin bala'in da addini ya dinga cin karo da su, to zaka ga daga Iraki suke tasowa.
Wal aqta, da kuma sasannin ƙasashe, allati zaraha, wacce shi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya ziyarce ta, min al aqaid ad-dalla, na aqidu wanda suke na bata, wal adati al fasida, da kuma al'ada wacce take ainihin wato batacciya. Fasammama alal qiyam, daga nan kawai sai Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya yanki akan cewa bid'a wata ila tauhid, cewa to fa yanzu lokaci ya da ya kamata ya miƙe ya kira mutane zuwa ga sabat ta Allah, wa nabdil khurafat wa shirkiyati, da yin watsi da duk abin da yake camfe camfe ne da shirka. Fa inda ma zara madinata, lokacin da ya ziyarci Madina, kana yasma'ul istighathat shirkiyya, da kanshi ya bi wato istighatha, neman agaji da ake yi ta shirka, bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da annabi, wa du'a'ahu min dunillahi, sannan kuma da kiran annabi akan buƙatar da ba wanda ya cancanta iya biyan ta in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ya zo Madina, Sheikh Muhammad bin Abdullah ya ji mutane na irin wannan da kunnen shi. To shi yasa za ku ga kafin annabi ya bar duniya sai da ya addu'a ya ce, Allah, kada ka bar kabari na ya zama gunkin da mutane za su bauta mai. Yau da kabarin annabi a Najeriya yake, ai ka san da sai da hali. To yana daga cikin abin da wasu 'yan bid'a ke jin haushi, da ka ji kabarin annabi yanzu za ka yi shirka ko abin da ya saba wa sunna, ana nan ana kallon ka, za a ce maka ya haji, haram, haram, haram. To wani tun da baban shi ya baje bid'a sa ba a wajen, irin yadda suka saba wa kaburburan wasu a nan da ake ce musu waliyai, in ma waliyan ne. To tunda ba a bar shi ya je ya kabarin annabi a can ba, to in ya dawo sai ta zagi, ya zagi ƙasar Saudiya, ya ta mata fatan Allah ya sa wani bala'i ya afka mata. Wa qad kanat Najd, Najd ta kasance murta'an, wajen kiwo ne, lil khurafati, na duk wani canfe-canfe, wal aqaid al fasida, da aqidu na banna, allati tunaqidu usul ad-din, a cire wannan wawun din, wacce take sabawa wato usul ad-din as-sahiha, wacce take ingantacciya. Faqad kana fiha ba'd al-qubur, a cikin ta akwai sashin wasu kaburbura, allati tunsabu, wacce ake jingina ta, ila ba'd sahaba, zuwa ga sashin sahabban manzon Allah. Ai a ce wannan kabarin wane ne, sahabi wane ne. Shi yasa za ku ga idan mutum ya je baki a makabartar sahabbai, babu wani sahabi da za ka iya gane cewa wannan kabarin wane ne, babu. Kabarin da kawai za ka iya fahimtar nawaye nawaye sai ka shiga masallaci a ce ga kabarin annabi, ga na Abubakar, ga na Umar. Amma in dai maki aka shiga makabartar sahabbai, ba wani sahabi da za ka iya gane cewa wannan kabarin shi, dan ba san bar ake sawa. Sai yake cewa yahujjunan nasu ilaihi, mutane na zuwa wajen kabarbarin yadda ka san masu aikin hajji, kamar yadda dai ka ganin ana yi a Najeriya ko. Wa yatlubuna minha hajatihim, idan suka zo wajen kabarin suna neman Allah ya biya musu buƙata a wajen. Wa yastaghisuna biha, suna neman agaji da ita, lidaffi qurubihim, saboda a tunkuɗe musu duk wani bakin ciki da ke damuwarsu. Wa aghrab min zalika, abin da yafi ban mamaki ma akan wannan, tawassuluhum, wato kamun kafa da suke yi, fi ballatin manfuka, a wani gari ana ce masa Manfuka, bi fahalin nakhlat, bi fahalin nakhli, da wata bishiya ta ainihin wato dabino. Wa i'tiqaduhum, mutane idan suka je wajen suna da aqida cewa anna man ta'amahu min al-awanis, duk matar da ta zamanto ta zama uwa, shekaru sun mata yawa ba ta aure ba, to idan ta je wajen ta roƙi buƙatar ta tazawwaja, za ta samu buƙatar da za ta yi aure. Dan haka tawa'ama ana faɗar wannan shine wato idan mace ta idan sara umman, in ta zamanto uwa. Kun san akwai matar da ake ce mata saba gida ko? Saboda daɗewar ta a gida ba ce aure ba. Sai a ce to duk wanda shekaru ya ja ba ce aure ba, to ta je wajen, da ta roƙi buƙata za a karɓa mata. Fakanat man taqsiduhu taqulu, sai zamanto duk matar da ta dimfara wajen, idan ta je sai ka je tana cewa ya fahalal fuhuli, haka suke faɗa. Amma kalman alfahalu tana nufin shine almutafaddilu, wanda yake fifitawa, sannan wanda falalarsa ta fito a fili. Shi yasa za ku ga in shi'a suna kallon Sayyidina Ali suna ce masa ya fahalal fuhuli, uridu zawjan qabla al-hawli, sai ta ce ina son in samu aure kafin wannan shekarar ta ƙare. Haka suke. Wara'a fil Hijaz, Sheikh Muhammad bin Abdul ya gani a yankin Makka da Madina min taqdis qubur sahaba, irin yadda ake tsarkake kaburburan sahabban Annabi Muhammad wa Ahlul Baiti da kuma mutanen gidan Annabi ridwanullahi alaihim ajma'in. War Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga irin yadda ake tsarkake wato kabarin Annabi, mimma la yanbaghi, irin abin da bai dace ba a yi shi illa ma a rabbil arbab, in dai ba Allah za a yi ba. Kama ra'a fil Basra, kamar yadda ya ga wannan a Iraki da ya ji, wa sami'a anil Iraqi wa Sham wal Misr wal Yaman, sannan ya ji a Iraki da Sham da Misr da Yaman, min al wasaniyatil jahiliya, wato na abin da ake bauta kamar bautan irin na gunki jahiliya. Su wa'annan da da'awar sun riƙe mutanen kirki, amma idan ka kalli abin ta fuskar yadda ake bautar da ake bata da bambanci da bautar gunki. Ma la yastaghithuhu al-aqlu, abin da babu yadda za a yi saukin ɗauka in dai kana da hankali lafiyayye. Wala yaqirruhu ash-shar'u, abin da shari'a babu yadda za a yi ta iya tabbatar da wannan abu. Wa wazana zalika al-afkara al-munkara, Sheikh Muhammad bin Abdul ya dinga auna wa'annan tunani na mutane wa'anda suke ababan ki, amma da wani ma'auni yake aiki? Bi mizanil wahayi, da mizanin wahayi guda biyu, kitabullahi wa sunnatur rasulil amin, littafin Allah da kuma karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan su ne ma'auni guda biyu. Da haka ba mu gushe ba muna faɗa wa mutane cewa wa'ayin da Allah ya saukar wa annabi wa'ayi ne guda biyu. Akwai alwahayul matlu, sannan akwai alwahayul maqru. Alwahayul maqru an saukar da shi ne dan ai bayanin alwahayul matlu da shi. Allah ya ce wa annabi: la tuharrik bihi lisanaka lita'jala, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi. Kun ga wannan alwahayul matlu kenan. Tilawarsa ake, qur'ani ba tilawarsa ake ba. Thumma inna alaina bayanahu, sannan mu za mu yi maka bayanin abin da tilawar ta kunsa. To shi yasa sai ya zaman yayi riko da wahayi guda biyu. Wasiratu ashabil muttaqin, sannan kuma da sira, tarihi na sahabban annabi masu jin tsoron Allah. Shi yasa at-tamassuki aw at-tamassuku bi kitabillahi wa sunnatir rasul sallallahu alaihi wa sallama la yakfi. Riko da qur'ani da sunna bai wadatarwa sai an tambaye ka ala fahmi man, akan fahimtar waye. Fara'aha ba'idatan, sai Sheikh Muhammad bin Abdul yaga al'umma ta nisanta an manhajid dini, akan tsarin addini, wa ruhihi, sannan da kuma ruhin addinin. Wa ra'a fa'iliha, sai ya ga masu aikata wa'annan abubuwan, falam ya arifu, bas ma san limadha ba asallahu rusula, dan me Allah ke aiko manzanni ba ma, wa limadha ba asallahu Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lin nasi kafa, dan me yasa Allah ya aiko annabi ga mutanen duniya gabaki ɗaya. Wa ra'a annahum lam ya'rifu halal jahiliyyati, yaga cewa ba su ma san halin jahiliya ba, wa ma kana fiha min alwataniyyati almamquta, da abin da ya faru na bautar gunki a cikin ta, abin da yake abin kyawa. To ra'ahum, sai Sheikh Muhammad bin Abdullah ya ga mutane fa gayyaru wa badalu usul ad-din wa furu'ahu illa al-qalil, an canja, an musanya tushen addini sai da kuma reshen addinin ba sai ɗan kaɗan. Kamar yadda dai ka gani a Najeriya da a baya, ba don bayyana sunna ba yanzu da Allah kaɗai ya san annabawa da annabi nawa ne a Sokoto. Ko kuwa ba ku ji ɗan uwa Malam Nura Hausaru kwanaki yana cewa ba shi yanzu tunda abin ya kai haka, in ma ka taho kace za ka shiga ɗariƙa, zai ce to ka dakata, tunda ya fahimci amfani ake da ɗariƙun ana mai da mutane kafirai. In ka taho kace za ka shiga ɗariƙa, zai ce to da inda kake abu maka alheri, saboda abu ya zama abin da ya zama. To haka ake, sai da ta kai nan ƙasar ka ce rantsuwa da annabi ba kyau, yanzu nan za ka ga waje ya ɗauka a ce la ilaha illallah, sai gaban ka ya faɗi, ke kai ka ji rantsuwa da annabin ne wai. An yi lokacin da ka ce annabi mutum ne musifa, an kala haka. To bari da'awati Sheikh al-Islahiyya, farkon fara da'awar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab saboda gyara. Ba'da an sabata, bayan ya tabbata, wa tahaqqaqa ladaihim halatuhum as-sayyi'a, sannan ya tabbata ga Sheikh Muhammad bin Abdul halin mutane wanda yake mai muni, Fi dinihim wa dunyahum, a addinin su da duniyarsu. Wa aikana annahum qad adkhalu fi usul al-islam al-ulya ko aliya, ya tabbatar cewa fa lalle mutane sun riga sun shigar a cikin usulul din wanda yake maɗaukaki, abin da kuma aka zo aka tsatsa a cikin addini, kuma ba ma a ɓangare na furu'ud dini ba, na usulul dini, ma ya abahu alquran wa ta'abahu sunnah, abin da babu yadda za a yi littafin Allah da sunnar annabi su yadda da shi aka yi. To qawya aqidatahu bi khata'ihim, to sai ya ƙarfafa aqidarsa da wannan kusakuran da mutane suka fada, sannan warkunihim da kuma karkatar su ila bid'i, zuwa ga bid'a. Ma jaa fi sunnati, abin da ya zo cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa bi annal muslimina la budda an yughayyiru, dole fa musulmi sai sun canja daga wannan halin da suke. Wa an yusluku masalakal ladina qablahum, sai sun shiga hanyar waɗanda suke gaban su. Kal hadisi sahihi, kaman hadisin da ya inganta, annabi ya ce la tattabi'unna sunana man kana qablakum, wallahi sai kun bi sunnar waɗanda ke gaban ku. Hazwal qazwa bil qazwa, kaman takalmi kafar dama da takalmi kafar hagu. Hatta law dakhalu hujra dabbin, in an samu wasu a cikin su za su iya shiga ramin damo, annabi ya ce la dakaltumu, kuma sai an samu wanda sai sun shiga a ciki. Kamar yadda ya faɗa wani wajen bayan ya ce innaha as-sunan, ya ce sai kun ba hanya waɗanda suke gaban ku, aka ce Yahuda da Nasara, ya ce to su in ba su ba. Ya ce idan ana samun wani a cikin waccan al'ummar yana iya kwantawa da mamashi akan hanya ya danne ce zina da ita, to sai ka samu wanda su yayi haka a cikin wannan al'umma kuma da sunan addini. Da haka duk shirman da ka samu an yi a cikin Yahudanci ko Kiristanci, to ka jira kana zaune sai ka ga wani ya ɗibo shi ya shigo da shi ya ce shi ma ne, shi ma addini. Ba ta wannan hanyar maulidi ya shigo ba? Eh, su ma da suka fara ba su ce addini ba ne, murna ne kai. Kuma dama da suka fara ba annabi Isa kaɗai suka ce abu ba, kowa ma yin ake. Yasa yanzu aka dawo kowa ma birthday ɗin yake, ko kuwa shi ma wancan na farkon ba birthday ba ne? Ai birthday ne ai. To sai ya zama to kowa yana aiki ba annabi. Ni ma inda cikin tafiyar nake zan yi haɗa maulidin ce na wani. Wa hadithu ba da al-islam, musulunci ya fara gariban bako, wasu yaqudu gariban kama ba da, kuma zai koma bako kamar yadda ya fara. Da ka kama karantawar annabi ka riƙe yadda kake, to ka jira ka gani, bako za ka zama. Hina idin, a wannan lokacin san mama sheku ya riga ya yanke an yi kulina liqaumihi, cewa zai sanar da mutanansa bi annahum qad dallu tariq as-sawiyya, sun riga fa sun bace daga tafarkin da yake madaidaici wanda Allah ya aiko annabi ya karantar da mutane. Wa zagu, sannan sun karkace an manhajis sawab, daga manhaji na daidai. Wa qad ba da ash-shaykh rahimahullahu ta'ala ko rahimahullahu da'awatahu, Shaykh Muhammad bin Abdul Wahhab ya fara da'awarsa, yubayyinu lahu, yana musu bayanin cewa Allah yud'a illa Allah, babu wanda ake kira idan matsala ta taso sai Allah. Da wannan ya fara. Wala yuzbahu wala yunzaru illa lahu, ba a yin yanka, ba a yin alwashi sai ga Allah. Wa min aqidatihim fi tilka alqubur, daga cikin aqidar mutane a wancan lokacin, a wancan kaburburan, shine wal ahjar. Wa min aqidatihim fi tilka alqubur wal ahjar wal ashjar, shine a cikin kaburbura da duwatsu da bishiyoyi, shine al-istighasatu biha, neman agaji da ita. A tafi wajen wata kabari ko kuwa ko a tafi wajen wata bishiya ko a tafi wajen wani dutse haka. Yanzu fa na faɗa muku a wajen tafsiri na ce a nan fa ya wuri tsallaken ruwa ba, wani kawai fa ya zagaya cikin daji ba, sai ya ce ga sawun taguwar annabi a yawura ba. A yawuran ma sai in ka hau kwale-kwale ka tsallaka, kawai wani ya zagaya cikin daji ya ce ga sawun taguwar annabi. Mutane kuma aka dinga zuwa daidai lokacin ruwa ya kawo. Ga karantawa annabi mutum ya ƙi aiki da kama ya je ya tsallaka ya tafi ganin sawun taguwar annabi a yawuri ba. Dan Allah sai ka rasa sanin wai hankalin mutane ina yake tafiya. Ko dan makareciya ya san ba a taɓa tarihi cewa annabi ya taɓa zuwa Najeriya ba. Ko a tarihin ƙarya ka san ana tarihi a tatsuniya ko? To ko a tatsuniya ba a taɓa rubuta ba an ce annabi ya zo Najeriya.
Amma wani kawai ya zagaya cikin daji ya ce ga sawun taguwa annabi. Mutane wani rana wajen mutum 20 suka je suka hau kwale-kwale suka kife. Ciyaman na local government ya zo ya magana ce wani abin da ake ba daidai ba ne, ba a kyauta ba. Aka ce ka gani matsalar yan izala kenan wallahi. Allah shi yadda mu. Wa sarfin nuzuri, da kuma karkatar da alwashi ilaiha zuwa gare ta. Wa i'tiqadun nafi wa dur, sannan mutum ya kudirce cewa waɗannan itatuwa ko wannan kabarin yana da wani tasiri na amfani ko cutarwa. Fa bayyana anna zalika kullahu dalalun wa zur, ya musu bayanin cewa duk wannan abin bata ne kuma kirkiran ƙarya ne. Wa bi annahum fi halatin, sannan wannan abin da kuke yana cikin wani hali la turdillah, ba yadda za a yi ta yardar da Allah subhanahu wa ta'ala. Fala budda min nabdi zalika wa raddihi, dole ku yi watsi da wannan ku jifa da shi. Wa azzaza kalamahu, sannan Sheikh Muhammad bin Abdul ya ƙarfafa maganganunsa bil ayati min kitabillah. Idan zai yi magana madogararsa ta farko littafin Allah, wa aqwalir rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa af'alihi, da maganganun annabi da aikin shi. Duk wanda ya zamanto hujjarsa littafin Allah da sunnar annabi ce, kayar da shi yana da mugun wahala. Wasirata ashabihi ridwanullahi alaihim ajma'ina, da kuma siran sahabban annabi, da ka zanci Qur'ani da sunna akan fahimtar magabata. Duk wanda za ku ci karo da shi kan kowace matsala ce, wallahi sai ya kai kasa. Sai dai kawai in an yi rashin sa'a kai ba kai karatun ba. Dama za ku ji Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yana faɗa a wani gurin a cikin Kashfu Shubuhat, ya ce innamal khawfu 'ala al-muwahhid alladhi yasluku at-tariqa wa laysa ma'ahu sila. Abinda yake jin tsoro ga mutumin da yake ahli sunna ne, gashi da tauhidi, zai shiga hanya ga abokan gaba zai rikici da su, amma babu makami a hannun shi. Ka ku ga dole ya maka illa kuwa. To wannan shine. Dan haka aqidatu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi alaihi, aqidarsa Allah ya masa rahama, wa muqtaqafati, da abin da muka tsuntsunto min rasailihi wa aqaidihi, daga risalolin da ya rubuta da aqidinsa. Aqidatu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi alaihi, aqidar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Allah ya masa rahama, wato hiya ka aqidatu salaf salih, aqidar sa yadda ka san aqidar sahabban annabi da aqidar magabata haka take. Wa hiya ma kana alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa ashabuhu wat tabi'una, ita ce abin da sahabban annabi ke kai da annabin da tabi'ai wal a'immatul muhtadun, da kuma imamai masu shiryarwa. Suwaye wa'annan? Ka Abi Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa Sufyan ath-Thawri ko wa Sufyan bin Uyayna wa Ibn Mubarak wal Bukhari wa Muslim wa Abi Dawud wa sa'ir ahli sunan. Wannan ita ce aqidar Muhammad bin Abdullah. Duk wani mahaluki da ya jingina masa wata aqida sabanin wannan, wallahi idan bai yafe masa ba suka je gaban Allah sai sun yi shari'a da shi. Wa amsalihim, da kuma makamantansu, mimman tabi'ahum, waɗanda suka bi su, min ahlil fiqh, daga cikin ma'abuta fiqh, wal athar, da kuma athar, kal Ash'ari, kaman al Ash'ari. Shi ma Abul Hasan al Ash'ari ya kamata an samu wani lokaci wata rana a karanta littafin sa al Ibana an Usul diyana. Yana da matakai guda uku na rayuwa, amma daga ƙarshe Allah madaukakin sarki ya taimake shi da ibar duniya ba sai da ya dawo kan Qur'ani da sunna akan fahimtar magabata. Shi yasa da ya dawo, idan kana karanta littattafan shi da rubutun da yake yi, za ka samu saboda mutum ne da ya karanta falsafa da sannan kuma ya zauna cikin bid'a. To wannan yasa yake kuma raddi da usulubi da ɗin bid'a, kuma ba wanda ke mai amsa, ba inda ke ba shi amsa. Wa Ibn Khuzaima da Ibn Khuzaima wa Taqiyuddin Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim wa Zahabi wa ghayrihim rahimahumullahu ta'ala jami'an. Da wa'annan, to wa'annan malaman da muka lissafo, idan dai akwai tuhuma akan aqidar wa'ancan mutanen, Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa, to sai ka tuhumci Sheikh Muhammad bin Abdullah. In ba a tuhuma akan wa'ancan, to bai kamata ya zama to akwai tuhuma ba akan shi. Naqulu, muna cewa min rasailihi wa qa'idihi, daga cikin rasail din da ya rubuta da aqidinsa, wa min tilka rasail ma katabahu li ahli al-Qasim, abin da ya rubuta zuwa ga mutanen Qasim, allati nuridu Allati nuridu an naqra'aha al'an, wanda muke so mu karanta mutane yanzu. Qultu, sai nace, fa hadhihi aqidatul Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah fi hadhihi risala. Wannan ita ce aqidar Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin wannan risala. Sannan quluha, sai a gyara. Sannan quluha bi kamaliha, da sannu za mu ciranto ta wato gabaki ɗayanta. Li'annaha aqidatu ahli sunnati wal jama'a duna naqsin aw ziyada. Domin aqidar da ya rubuta a matsayin aqidarsa, duk wani mahaluki da yake da tuhuma ko sannan quluha bi kamaliha, duk wani mutum da yake da tuhuma a kansa cewa wannan aqidar da za mu karanta tashi wacce shi ya faɗa da bakinsa aka rubuta ita ce aqidar shi, to sai ka koma su ya zamanto qurunul ula kana da tuhuma akan kuma, domin duk abin da ya rubuta bai da bambanci da abin da sa al-Imam Tahawi suka rubuta, su al-Imam Ahmad suka rubuta, su al-Imam Tabari cikin Sarihus Sunna suka rubuta, duka ba shi da bambanci. Amma sai ka rasa sanin dalili, wayancin babu tuhuma akan su, amma shi ana da tuhuma akan shi. Wa fiha min al-fawaid al-azima, a ciki za mu samu akwai fa'ida mai girma, sannan akwai ash-shay'il kathir, abubuwa masu yawa. Wa yajibu ala kulli muslimin, kuma wajibi ne ga duk musulmin da yake so ya bauta ma Allah kar ya je lahira a ɗibi rigima da shi da Allah, to an yi a taƙi da hadhihi al-aqida, ya zamanto wannan aqidar ta Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ita ce aqidar ka. Wa man lam ya'taqid hadha al-mu'taqad, duk wanda bai kudirce wannan aqidar ba as-sahih, wacce take ingantacciya, as-salim, kubatacciya, fa huwa laysa min ahli sunnati wal jamaa, bai daga cikin ahli sunna, bal naqsha alaihi min ad-dalal wa zai, muna je masa tsoron bata da karkacewa. Hatta qala Mulla Umar ko Mulla Umran lamma raja'a min at-tashawwu ila at-tasannu, har sai da ta kai wani malami ana ce masa Mulla Umar, asalin sa dan Shi'a ne, sai ya bar shi'anci. Da ya bar shi'anci, yana barin shi'anci, ya ce ya fahimci da awar sunna ya kama ta, sai ga an yoca a kan shi. To shine ya zo ya rubuta wannan fi aqidatul muslim, ya bai cika 20 da wani abu, yake cewa in kana tabi'u Ahmadan mutawahhiban fa ana al-muqirru bi annani wahabi, an fi sharika an al-ilahi fa laysa li rabbin suwar mutafarrid al-wahabi, la qubbatun turja wala wasanun wala qabrun lahu sababun min al-asbab, kalla wala hajarun wala shajarun wala aynun wala nasabun min al-ansab, aidan walastu mu'alliqan li tamimatin aw halqatin aw wad'atin aw nabi لرجاء نفع أو لدفع بلية، الله ينفعني ويدفع ما بي، والابتداء وكل أمر مهدث في الدين ينكره أولو الألباب، أرجو بأني لا أقاربه ولا أرضاه دينا وهو غير صواب، وأعوذ من جهمية أنها أتت بخلاف كل مؤول مرتاب، والاستواء فإن حسبي قدوة فيها مقال سادة الأنجاب، والشافعي ومالك وأبي حنيفة وابن حنبل نتقي الأواب، وبأسرنا من جاء معتقدا به ساهو عليه مجسم وهابي، جاء الحديث بغربة الإسلام فليبكي المحب لغربة الأحباب، فالله يحمينا ويحفظ ديننا من كل شر معاند سباب، ويؤيد الدين الحنيف بأسبة ويؤدد الدين الحنيف بأسبة متمسكين بسنة وكتاب، لا يأخذون برأيهم وقياسهم، ولهم إلى الوحيين خير مآب. قد أخبر المختار عنهم أنهم غرباء بين الأهل والأصحاب، سلكوا طريق السالكين إلى الهدى ومشوا على منهاجهم بصواب، من أجل ذا أهل الغلو تنافروا عنهم فقلنا ليس ذا بأجاب، نفر الذين دعاهم خير الورى إذ لقبوه بسائل كذاب، مع علمهم بأمانة وديانة فيه ومكرمة وصدق جواب، صلى عليه الله ما هز الصبا وعلى الجميع الآل والأصحاب. Wannan shine abin da ya faɗa, ya ce in kana tabi'u Ahmadin mutawahhib, in dai bin Annabi Muhammad shine wahabiyanci, ya ce to fa ana al-muqirru bi annani wahabi, ya ce ina faɗa wa duniya ta shaida ga baki ɗaya ni ba wahabi. Yace an fi sharika, ina kore abokin tarayya anil ilahi, daga Allah abun bauta. Falaysa li rabbun, naka ni yanzu ba ni da Ubangiji da ya cancanta in bauta masa siwal mutafarrid, sai Allah da ya kaɗaitu, alwahhab, wanda shi ake kira alwahhab kuma. Yace la qubbatan, babu wata qubba yanzu.
Turja da nake fatar wa in naje wajenta na nemi wani abu za ta ba. Wala wasanun, babu wani gunki, wala kabarin ko wani kabari lahu da za a ce shi kabarin yana da sababin min al-asbabi, wani sababi na tasiri idan kana neman abin wajen shi. Yace haka nan kalla, haka nan wala hajarun, babu wani dutse, wala hajar shajarun ko wata bishiya, wala ainin ko wani idan ruwa da mutane suke zuwa suna wanka da shi suna neman waraka. Yanzu kai ma kana son damfara ko kuwa? Wani fa ya ce fa bayi ne fa ya fashe fa a gidan shi ya dinga biyowa ta wani waje, sai aka zo aka dinga taruwa ga wani ruwa ya fito daga gidan shi saboda damfara. Wala nusbin, haka nan ainihin wato a dutsen da ake kafawa gefen Kaba a wancan lokacin ba Allah ya ce wala wa ma zubiha ala nusbi ba ko min al ansabi daga cikin duwatsu. Aidan ya ce haka nan walastu mu'alliqan li tamimati, ya ce ni yanzu ƙarfin aqida ka kai ko laya bana daurawa, aw halqatin ko ainihin wato wani zare, aw wada'atin ko tsirkiya, aw nabi ko duk wani abu da ake ganin idan an daura shi yana da daraja yana da tasiri. Liraja'i naf'i, ya ce bana daura wani abu dan ina tsammanin zan samu amfani, aw da daf'i baliyatin ko zai cin kuɗi min cuta, ya ce bana. Allahu yanfa'uni wa yadfa'u ma bi, Allah kaɗai ne yadda zai iya min amfani, shi zai iya cin kuɗi min abin da ke tare da ni, shi kaɗai ne yadda. Kafin bayyana sunna da a nan ƙasar kusan kowane gida a sauran gidan sai ka samu da layi ko kuwa da wani ƙaho-ƙaho, sai ka ci ƙauraye, sai a ce to wannan ƙahon da wannan layin wa shine kafin gida. Haka ake. Kwanaki wani yaro akwai a gidansu ya je ya kwashe ya tattare ga baki ɗaya ya ƙone. To dama baban shi ɗan izala ne, iyayen da dai kakannin suka ce a su ba za su shiga addinin yara ba. Ta ce to wannan yaron tsinan nan ne, tun da ya shiga addinin nan, abin nan fa kafi ne aka kafe gidan nan tun iyaye da kakanni, amma yaron nan ya zo ya cire abin nan. Ta ce wallahi bari baban shi ya dawo, sai ta faɗa mai baban ya ɗauki mataki a kan shi. Da baban ya dawo ta ba shi labari cewa ne, sai ya kaɗa kai ce aba baba, baba in suna wani abu bayan suna gidan nan aka shigo aka ɗauke mun TV ba su hana ba. An ga to shine walibtida'u, sannan haka nan kirkira, wa kullu amrin muhdathin, da duk wani abu wanda yake fararre ne fi dini a cikin addini, yunkiruhu ulul albab, dukkan masu hankali suna kyamatarsa. Yace arju, ina fatar bi anni ni ɗin nan la uqaribu, ba yadda za a duk abin da yake bid'a ne ko kirkirare a addini in kusance shi, wala ardahu dinan, kuma ba zan ma yarda da shi a matsayin addini ba, wa huwa ghairu sawab, dan abu ne wanda yake ba daidai ba. Sannan wa a'uzu, ina neman tsari min jahamiyatin, daga aqida ta jahamiyya, anha akanta atat, wanda su sun yi tsaurin kai sun zo bi khilafi kulli mu'awwalin. Sannan ina neman tsari da sabanin duk wani mai tawili ga sifofin Allah, murtabi mai kokonto a kai. Na sha faɗa a guraren karatu da dama na ce aqida ta jahamiyya ta lallako ta shigo, kuma galibinmu ba a sani ba. Yanzu faɗin Allah allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin illa ibtigha'a, ya muke fassara illa ibtigha'a wajhi rabbi? Sai dan neman me? Sai dan neman me? Kaga akwai matsala. Ba fassara ba ce ta Ahlus sunna, fassara ce ta jahmiya, fassara kalman fuska da yadda. Ka kuma ta shigo mu ba ko tare da an ankara ba ka ba ne. Allah shirye da mu. A ci gaba da karatu ne, a ci gaba da karatu ne, za a fahimta an Allah ya da. Tunda mu aqidan mu mun yadda Allah yana da fuska ko? To idan ko nassi ya zo a zahirinsa ba a ɗauke shi daga zahiri a tawili sai da ƙarina. Wata ƙarina ce aka dogara da ita wajen awwala fuska zuwa yadda? Mai ƙarina? Babu. To da ka fassara ingantacciya shine alladhi yu'ti malahu, wanda ke ciyar da dukiyarsa dan ya samu tsarki a wajen Allah. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin Illa ibtigha a wajhi rabbil a'la, sai dan neman ya ga fuskar ubangijinsa mafi ɗaukaka. Kuma in Allah ya dani sai na ga Allah a lahira. To da haka wal istiwa'u, haka nan istiwa'i, fa inna hasbi, wannan ya ishe ni qudwatan a matsayin abin koyi fiha maqal, saboda a cikin sa akwai maganganu na sadatul anjabi, shugabanni manya. Ash-Shafi'i, maganan cewa Allah ya daidaita a sama magana ce ta Imam Shafi'i. Wa Maliki, haka nan aqida ce ta Imam wa Abi Hanifa, haka nan aqida ce ta Abu Hanifa. Wa Ibn Hanbal littaqil awabi, haka nan Ibn Hanbal mai tsoron Allah mai komawa zuwa gare shi. Malaman mazahibu ɗin nan guda huɗu ba su taɓa saɓani ba akan Allah yana ina ne. Yanzu mu nan risala insha Allah akwai cikin wannan littattafan Sheikh Wahid Abdulsalam Bali da nake da shi wajen mujalladi 12, akwai mawdu'atu da ya ware ya tattauna matsalar adilla cewa Allah subhanahu wata'ala yana sama a wani kismi, wanda ban taɓa ganin malamin da ya tattare da irin wannan ba. An gane? In mun samu lokaci za mu fito da shi mu karanta da izinin Allah. Ya ce wa bi asrina, amma a wannan zamanin namu, man ja a duk mutumin da ya zo muku ta idan bihi, ya kudirce irin aqidar da waɗannan malaman guda huɗu suka kudirce dangane da Allah, to sahu alai, mutane sai su dinga ihu akan su suke mujassimin waya ma Allah jiki wa habi, sai ake masa wahabi. Ba ka ake cewa ba? Ko wani ce za ka ce Allah yana wani wuri? Ina ruwanka? Ba shi ya faɗa ba? Eh, ina ruwanka? Sannan mu kiyaye aqida uku ce dangane da Allah. Akwai aqidar Allah yana ko ina, akwai aqidar Allah bai ko ina, akwai aqidar Allah ya daidaita akan al'arshi. To mu mun tsaya inda Allah ya faɗa. Wanda ya ce bai ko ina wannan matsalarsa ce, wanda ma ya ce yana ko ina wannan matsalarsa shi ta shafa ko kuwa? Galibin waɗanda suke intisabin kansu a nan ƙasar zuwa ga aƙidar ash'ariyanci sun haɗa abu guda biyu ne. Sun haɗa aƙida ta hululi wacce take da alaƙa da tasawuf, sannan da kuma ash'ariyanci. Amma aƙidar ash'ariya ba su yadda Allah yana ko'ina ba. Su a aƙida su cewa su kai Allah bai ko'ina. Shine aƙidar ash'ariya, Allah bai ko'ina. To saboda haka sai su ce maka wahabi. In ka ce ma Allah ya ka tabbatar wa da duk sifar da Allah ya ban maka, sai su ce wai kayi ma Allah jiki. An fahimta yi? Sai ce wai kayi ma Allah jiki, shine sahu alaihi mujassimun, sai su ihu akan ka, sai ce wai kayi ma Allah jiki, saboda haka ka zama ba wahabi. Yace da al hadisu, dama hadisi ya zo bi qurbatil islam, cewa addini zai koma bako ko dan haka falyamkil muhib, dukkan masoyi ya kuka da gurbatul ahbabi, ga bakunta da za a koma na masoya addini. Wallahu, amma shi Allah ya amina, shi zai kare mu, wa ya hafazu dinina, kuma shi zai tsare addinin mu, min kulli sharri mu'anidin, daga dukkan kowane sharrin makangare sababi mai yawan zagi. Wa yu'ayyidu ad-din al-hanifa, Allah shi yake ƙarfafa addini bi usbatin, da wata irin jama'a mutamassikina bi sunnatin wa kitabi, wa'inda suke riƙe da alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La ya'khuduna bi ra'ayihim wa bi qiyasi wa qiyasihim, ba sa riko da ra'ayinsu da kuma kiyasinsu. Walahum, wa'annan mutanen da Allah ke taimakon addini da su, ila wahayin, zuwa ga wahayi alqur'ani da sunna suka yadda ya zamanto musu shine khairu ma'abi, mafi alherin makuwa. Qad akhbara al-mukhtar, annabin zabi ya ba da labari anhum, dangane da wa'annan mutanen, ya ce annahum ghuraba'u, su baƙi ne bainal ahli wal ashabi, tsakanin wato mutanansu da abokansu. Da ka kama karantawar ainihin wato sunna, kuma ka tambayi duk wanda ya fito gidan bid'a sai ya fahimci sunna shi kaɗai a gida, ka tambaye shi irin bala'in da yake fuskanta a gida, kaga duk gidan haɗe mai kai za su yi, ko da ku suna da saɓanin aƙida da shi. Salafu sun shiga tsariƙar salikina, su hanyar nan nau'in da suka shiga ilal huda zuwa ga Allah, wa masho sun yi tafiya alamin hajjim, akan tsarin su bi sawabi daidai da daidai. Min ajli za, saboda wannan ne zaka ga ahlul guluwi, ma'abuta wuce gona da iri ga Allah, tanafaru, suna ainihin wato kora anhum gare su, suna kyama. Fa kulna, sai muka ce laisa zabi ujabi, wannan ba abin mamaki ba ne.
Nafarar ladina da'ahum khairul wara, wa'inda annabin zaɓi ya kira su, mafi alherin tarakai, sun kore shi bayan kyama da suka yi masa. Id laqabu, lokacin da suka yi masa laqabi bi sahirin, suka ce masa masihirci, kazzabu, mai yawan ƙarya. Ma'a ilmihim, tare da mutanen sun san cewa annabi bi amanatin, gashi da amana ko wa diyanatin, ga addini fihi tattare da shi, wa makrumatin, ga karanci, wa sidqi jawabi, ga gaskiyar zance. Domin shekara 40 ne a cikin su da bai taɓa cewa Allah ba ne ya aiko shi, bai taɓa miƙa ya ce musu Allah ba ne ya aiko shi, kuma ba su taɓa kama shi da ƙarya da cin amana ko ha'inci ba. Amma daga ranar da ya ce musu Allah ne ya aiko shi, to shikenan fa. Kuma ya ce ajanda ta farko za a bauta ma Allah shi kaɗai, za a tashi da kowa. Tun daga nan aka haure, aka fara rigima. Da aka salla alaihi Allah, Allah kai salati ga annabi Muhammad. Ma habba ba muddin iskan gabas ta ci gaba da buga, wa alal jami'i, haka nan gabaki ɗaya akan al'al iyalan gidan annabi, wal ashabi, da sahabban gidan da sahabban manzon Allah. To wannan dan shi'a ne ya fita daga shi'anci sai ya rubuta wannan kasida. To al asbab, dalilai, wadda wafi, da abubuwan da suka tunkuɗa, allati addat ila ada, wacce ta kai zuwa ga tsananin gaba, wa munahadatu da'awatul Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, da kuma fito na fito da yaƙar da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab. Dalilan da janyo haka, an fahimta ne, Muhammad bin Abdul Wahhab as-salafiyya al-islahiyya, da'awa wacce take da alaka da magabata, wacce ta zo don ta gyara mutane. Da haka in an ce salafi, nisba ne zuwa ga salaf, ko kamar yadda wanda ya zaɓi sufanci sai ya jingina kanshi sai a ce masa sufi, ko wanda ya zaɓi kanshi zuwa ga shi'a sai a yi nisba a ce shi'i, ko kuwa ɗan sunna a ce masa sunni, ba shi kenan ba? Eh, to wannan shine. To la'alla na farko, ko na farko, la'alla min abraz al-asalib ko al-asbab, yana daga cikin mafi bayyanan sabubba ko allati wacce addat ta kai ila tashni al-khusumi, zuwa ga munanawar na masu kusuma ali Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, akan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, asna'a zuhur da'wat as-salafiyya, wato lokacin da ya minki yana kira zuwa ga da'awar da take da alaka da magabata, ya zamanto ta'alifan wa waqi'an, wajen ainihin wato yin rubuce-rubuce da afko masa, huwa ma kana alaihi ula'ikal khusumi, shine abin da wa'annan masu husuma suke kansa. Wa kathirun min al-muntasibina ila al-islam, ya zamanto da yawan wa'anda suke jinginuwa zuwa ga musulunci, min ad-dalal wa ghayb, saboda suna kan bata ko da halaka, wal bu'd an siratal mustaqim, sannan sun nisanci tafarki wanda yake madaidaici. Wa laqad wasala halu kathirin min al-muslimina, halin musulmai da yawa ya kai, qabla zuhuri da'awati shaykh al-imam, gabanin bayyana da'awar Shaykh Muhammad bin Abdul Wahhab, ila ahatt darakati, zuwa ga ainihin wato faɗuwan nan na ƙasan ƙasa, fi dalali wa fasadil i'tiqad, wajen bata da lalacewar aqida, haifu ammal jahal wa tsaga, lokacin da ya zama jahilci ya mamaye mutane sannan ya wuce gona da iri. Fa abada ghalibul muslimina rabbahum bila ilmi, sai da yawa daga cikin musulmi sai suke bauta ubangijinsu babu ilimi, wala hudan, ba wata shiriya, wala kitabin munir, ba wani littafi mai haskaka. Fa baharatil bid'u wa shirkiyatu, sai bid'a ta bayyana da shirka, bi muktalifi anwa'iha, da mabambantan nau'i nau'i na bid'a da shirka. Wa sarat hadhihi al-umur ash-shirkiyya, wa'annan al'amura na shirka sai suka kasance, wal muhdathatul bid'iyya, da abubuwan da aka kirkiro na bid'a, min al-awaidi, wa'inda suke na miyagun al'adu, wal ma'alufati, wacce ya zamanto kuma mutane sun saba da ita. Ka san malamin ashirya yana cewa shadudun alaiha tarku ma ta ta'awwal, idan rai ta saba da abu to barin shi kuma yana da wahala. Wasarat hadhihi al-umur ash-shirkiyya ko allati harrama alaiha al-kabir, wato bid'a da shirkar da babba akan ta tuba, wa shabba alaiha as-sabir.
Ƙaramin yaro in ya taso a kanta zai zama matashi. Fan akasal mawazinu, sai ya zamanto aka yi inkisa, aka yi akasi, ko ma'auni sai aka yi akasinsa. Ya aka yi zamanto wan qalabatil haqa'iqu, sai aka juyar da alhaqa'iqu, abin da yake tabbatacce sai ya zamanto kuma ana jujjuya al'amara. Wa asbaha alhaqqu batilan wal batil haqqan, sai aka waye gari ƙarya sai ta koma gaskiya, ƙarya sai ta dawo ne, saboda an samu fan aqsatil mawazin, ma'auni ya juya. To tunda ma'auni ya juya, abubuwan da suke haƙa'iƙu na ilimi sai aka juya su. Jahilci sai ya dawo shine ilimi, ilimi sai koma shine ne bata, sai ta dawo ita ce shiriya, shiriya sai ta dawo ita ce bata. Tauhidi sai ya koma shine shirka, shirka sai ya dawo shine me? Shine tauhidi. Haka aka koma a wancan lokacin. Da haka sai ya zamanto wannan shine dalili na farko. Wa hunaka sababin Thani, akwai sababi kuma na biyu. Li hada tahammul, ga dalilin da yasa aka ɗauki wannan matakin, wal mu'adat, da kuma yin gaba lid da'awati salafiyya, ga da'awar da yake wacce ta dace da tsarin manhajin magabata. Wa huwa ma ulsiqa bi hadhihi ad-da'wa, shine abin da aka liƙa ma wannan da'awar, wa mujaddidiha, da kuma wanda ya jaddada ta, mujaddid, wa ansariha, da kuma wanda suka taimaka ma da'awar, min at-tuham, na tuhuma. Yanzu ba gashi a Najeriya ba ana tuhumar da'awar Sheikh Usman dan Fodi cewa ba yayi ta ba ne dan addini. Kwanan nan jiya ake faɗa, akwai wani professor yanzu yana Ingila, kwanan nan zai gama, yayi rubutu a jiyan nan, yayi rubutu akan jihadin Sheikh Usman dan Fodi. Da ya gama, da ya kawo, turawa suka gani suka ce sai dai duk inda ya sa Shehu yayi jihadi akan addini sai ya ce sai dai ya sa Fulani Empire ko kuma Fulani Kalka. Sai da ya ce ya rantse da Allah in sai ya canza rubutu sai dai bar professor Besu jiya jiya nan. To yadda ka ga yanzu a Najeriya ga abin da Shehu Usmani ya faru, kuma an juya yanzu an dawo ana cewa yayi yaƙi ne dan me? Dan fulatanci, ba dan addini ba. To haka Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aka mai ga abin da ya faru, sannan aka zo aka juya mai, aka juya abu. In zaka iya karɓan abin da aka faɗa kan Muhammad bin Abdul Wahhab, ka karɓa abin da aka faɗa mana kan dan Fodiyo, shine adalci ai. In ba za ka iya karɓan abin da ake faɗa yanzu akan dan Fodiyo ba, saboda shine waƙin abin da ya faru, a ya kamata a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab adalci. Bai kamata ba a karɓa abin da galibi makiyan shi ne suka rubuta akan shi, ba shi ba ne abin da ya faru. Wannan shine abin da ya faru. To dan haka sai ya zamanto min at-tu'am al-batila, na tuhuma wacce take ta ainihin wato banna, wal akari, da ƙaryace ƙaryace, wal muftariyat, da kuma kirkire kirkiren ƙarya din. Faqad asaba hadhihi ad-da'wa, haqiqa ya samu wannan da'awa, mun bar'i zuhuriha, tun lokacin bayyanarta, ko wato منذ بدء zuhuriha, hamalatun mukassafatan shari'a, wato ɗaukar mataki mai kauri sannan kuma mai muni, wanda ammatul bilad wal ibad, wanda ya zamanto ta ammatul bilad wal ibad, wanda ɗaukar matakin ya zamanto ya game ainihin wato bayi da kuma garuruwa. Faqad alsaqa ba'du adiya ilmi, wasu masu da'awar ilimin sun linka fi hadhihi da'awati salafiyya, a cikin wannan da'awar da ya zo da ita wacce take da alaka da manhajin magabata, ma laysa minha, abin da bai cikin da'awar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Fa za'amu annaha mazhabun khamis, suka faɗa suka ce wai mazhaba ce ta biyar, wai bai yadda da mazhabobin malaman fiqh ba. Saboda haka yanzu ya zo ya kafa tashi mazhabar ta nawa? Ta biyar. Ba za ka gane wannan ba in ka je Sudan, idan ka ji ana ɗan kumasiya, abin da suke nufi da ɗan kumasiya shine wanda yake bin mazhaba ta biyar. Wai in kana da fahimta ta addini akan aqidar Sheikh Muhammad bin Abdul, kai ɗan kumasiya ne. Wai mutanen da suka kirkiri mazhaba ta biyar, ko ina mazhaba take, Allahu a'lam, ba mu santa ba. Wa annahum khawarij, sannan ana jingina da'awar